Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa S. Zaria. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da suka ganka yaya suka yi a matsayinsu na marasa gaskiya? Tsawa Ruki ta daka min haɗi da cewa fita, da izinin wa ka shigo. Ni kuma jin hakan ya sa na fita da sauri, jikina yana rawa. A lokacin da ka ce ka gan su rungume da juna, wani irin sutura ne a jikinsu? Shi dai Alhaji Rufa'i daga shi sai gajeren wando, ita kuma rigar bacci ne a jikinta. A duk cikin wannan sakonnin ne ka ƙare musu kallo haka, bayan ka ce kana shiga ta umarce ka da ka fita ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru Malam Idi ya yi bai tanka ba. Barista Alkasim ya juya ga alƙali yana cewa ya mai girma mai shari'a, ka ji shaidar da Malam Idi mai gadi a gidan Alhaji Imran ya bayar. Alƙali ya juya gun Ruki da ke tsaye ya ce to ke Ruki, kina jin shaidar da Idi mai gadi ya bayar a kanki? Ko kina da ja a kan hakan? Eh to, amma ni dai na san babu abin da ke tsakanina da Alhaji Rufa'i, sharri ne kawai irin ta Alhaji Imran. Alhaji da ke gefe ya ce ƙarya take yi yallaɓai. Alƙali da ke zaune ya ce ya ɗaga shari'ar zuwa 20 ga watan 6 2018, kuma ana buƙatar ganin Alhaji Rufa'i a ranar. Aka ce ɗa da mahaifi sai Allah. Cikin dabara baban Fatima ya lallaɓe ta ya shawo kanta har ta saurari Alhaji Aminu suka daidaita magana. Maganar aure a matsayin a tsakaninsu, amma da yarjejeniyar ba za ta tafi da yaranta ba. Duk yadda Alhaji Aminu ya so Fatima ta ɗauki yara su tafi tare, amma Fatima ta ƙi. A cewar ta bayan kwana 2 yadda ta ga zamanta da shi ya kasance, za ta zo ta kwashi yaran. Dole ya sa Alhaji Aminu ya haƙura, amma ba don ya so ba, don ba shi da yadda ya iya ne kawai. Friday 14 ga watan 6 2018, bayan saukowar masallacin Juma'a, aka ɗaura auren Fatima da Alhaji Aminu. Fatima da ke cikin gida tana jin an ce an ɗaura aurenta da Alhaji Aminu ta sa kuka haɗi da zubewa a jikin mahaifiyarta. Tana kiran sunan Nasir. Allah sarki rayuwa, in ji masu iya magana kan ce uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Mahaifiyar Fatima ta yi ta lallashin ta haɗi da bata baki kalmomi masu kwantar da hankali har Fatima ta numfasa. Bayan sallar isha'i aka kai Fatima gidan Alhaji Aminu da ke GRA. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu kai amarya suna kai ta Alhaji Aminu ya sa direbobinsa suka kwashe su zuwa gida. Ya rage daga shi sai ita a gidan. A around 9 p.m. abokan ango suka rako shi. Kowa ya irin tasa nasihohin sannan suka tafi, duk da a lokacin kan Fatima na ƙasa. Lulluɓe da mayafi, idan ba kuka babu abin da take yi. Bayan ya dawo daga rakiya ne ya zo suke sallah, duk yadda ya kai ga abinsa dole ya haƙura saboda bai ga ido ba. Washe gari bayan sun karya sai da ya kai ta gidansu ta sallami iyayenta sannan suka nufi airport zuwa London. Suna isa a hotel ya kama musu suka sauka. A nan suka ci amarcinsu na tsawon one week. Babu inda yake zuwa suna tare, ita ma Fatima hakan bai dame ta ba. Saboda duk yadda Alhaji Aminu ya kai to fa Nasir ɗinta na gabansa. Haka ya bawan Alhaji Aminu damar yin yadda yake so. Ana gobe za su cika sati ɗaya Alhaji Aminu ya kira matarsa Hajiya Mariya akan gobe ne zai taso daga Najeriya zuwa London. Ta ce babu damuwa, Allah ya kawo ka lafiya. Dama tun da ya fara neman auren Fatima ya ƙi bari a sani saboda surutun jama'a, wanda ma ya zama dole su sani ya hana su sanarwa. Ya hana wa sanarwa kowa har Allah ya cika masa burinsa. Fatima da ke zaune gefe ta yi mamakin maganar da yi, bayan sun yi sallama ne take tambayar shi dalilin haka. Murmushi ya sana ya ce Mariya mace ce ba mai matsala ba, kuma kin ga bai kamata na yi amfani da wannan damar na shiga haƙƙinta ba ko haka ne? Yauwa. Gobe nake so na ƙarasa inda take, idan na je a hankali zan mata bayani yadda za ta gamsu. Bayan komai ya daidai sai na zo na ɗauke ki ki koma can. Ko yaya kika gani? Babu komai. Yauwa Fatima, na gode sosai da Allah ya sa ke ma mai fahimta ce kamar Mariya. Allah ya sa ku zauna lafiya. Amin. Bayan kwanaki da dawowar Zahraddeen gida, ganin jikinsa ya ƙara samun sauƙi ya ce wa Hajiya yana so zai leƙa kasuwa amma ba zama zai yi ba. Hajiya ta ce to sai ka dawo, Allah ya tsare. Amin Hajiya, na gode.
Wanka ya shirya cikin jallabiya fara sal, ya ɗaura ɗan ƙaramin hula ita ma fara. Abinka da fari. Dama ba jiki ne da shi ba, sai ya fito kamar Balarabe. Yana fita kasuwa ya nufa, sai da ya je gun Abba sannan ya nufi nasa shagon. Yaran shagon suna ganin sa duk suka miƙe suka ba sa gu. Ya zauna a ladabce suka gaishe su one after the other, sannan ya dudduba abin da zai duba. Bai daɗe sosai ba ya kira ɗaya daga cikin yaran shagon ya aike shi siyo sweet da su chocolate, haɗi da kayan yara na maza da na mata. Bayan ɗan aiken ya dawo ne Zahraddeen ya miƙe suka sallama, yana fita kai tsaye gidan Zainab ya je. Har falo ya shiga, lokacin ba maman Zainab sai innar ta, yaran ma duk suna makaranta. Jin motsin mutum ne yasa ta cewa Zainab ta leƙa ta ga waye. Ba tare da musu ba Zainab ta miƙe ta yi hanyar falo, dama idon Zahraddeen yana kan hanyar, ba tare da ta ankara ba ta ga waye a falo. Ba ta ƙaraso ba Zahraddeen yana ganin ta ya sakar mata murmushi. Ɗaga kan da Zainab za ta yi suka haɗa ido da Zahraddeen, ya ce, "Zainab, sannu da fitowa. Zo ga gu ki zauna." Tsaki kawai ta yi ba tare da ta sake kallon sa ba, ta juya ta koma. Ganin hakan ya sa Zahraddeen miƙewa da sauri yana faɗin, "Zo mana Zainab, dan Allah ki dawo." Ko waige ba ta ba ta shige. Tana shiga Inna ta ce, "Waye ya zo?" "Ni ma ban san shi ba Inna." "Baki san su ba kika ce Zainab? Akwai wasu mutane da suke zuwa nan gidan da har zaki ce baki san su ba Zainab? Sai dai ki ce sun shige miki, amma bari na je na ga su waye." Shiru Zainab ta bata tanka ba. Inna da fara'arta ta iso falon, tana ganin Zahraddeen ta ƙara faɗaɗa fara'arta. Zahraddeen yana ganin ta da sauri ya miƙe, Inna na ganin yana ƙoƙarin miƙewa, da yake ta san ba cikakkiyar lafiya ne da shi ba ta ce, "Zauna kawai don Allah." Ko kafin ta ƙare magana ya riga ya miƙe, bayan ta zauna ne shi ma ya zauna sannan suka gaisa. Bayan sun gaisa ne Inna ta miƙe ta koma cikin ɗakin. Zainab na kwance Hajiya ta shigo ɗakin haɗi da cewa, "Dama Zahraddeen ne ya zo shine kika ce baki san ko waye ba Zainab? Saboda Allah me hakan ne? Wallahi ban ji daɗin abin da kika yi ba wallahi Zainab." Shiru Zainab ta bata tanka ba. "Maza tashi ki gyara jiki ki je, yana jiran ki." Turo ƙofar Akbar ya katse wa Inna magana. Ganinsa ne sa ta cewa, "Je ka falo, akwai abbanka ya zo." Akbar na jin haka a guje ya fita zuwa gun babansa. Zahraddeen yana hango abbansa murmushi kawai ya, Abba yana isowa ya rungume baban shi. Shi ma Zahraddeen rungume sai yana mai jin daɗin ganin ɗan nasa. Zahraddeen ya ce, "Abba na, ina ƙanwarka?" Cikin tsamin baki ya ce, "Tana gurin mama. Bari na je na ɗauko maka ita." Akbar bai rufe baki ba Zainab ta fito ɗauke da tire na ruwa da juice a kai, fuskar nan ɗaure babu alamar dariya. Dukawa ta yi ta ajiye a gabansa sannan ta zuba masa juice ɗin a kwaf, ta miƙe can gefe ta koma ta zauna. Tunda ta shigo kallon ta kawai Zahraddeen ke yi, ganin ta koma nesa da shi. Ta zauna ya sa shi cewa, "Akbar." Akbar ya ce, "Baba, je ka ciki ka ɗauko min ƙanuwarka." A guje Akbar ya ɗauko Islaha. Ya je ɗauko Islaha. Ganin Akbar ya shige ya sa Zahraddeen miƙewa ya koma inda Zainab ke zaune, da sauri ta yunkura za ta miƙe. Hannu Zahraddeen ya sa ya riƙe ta da sauri haɗi da cewa, "Haba my wife, gudu na kuma kike yi? Wace matarka ke mana?" Tabɗi kawai ta ce. Duk da a lokacin Zahraddeen yana riƙe da hannun Zainab, ita kuma tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Zahraddeen ya ce, "Kin ga, zauna don Allah, gunki na zo, magana nake so mu yi da ke, kin ji Zainab?" Ganin har a lokacin yana riƙe da hannunta hakan ya sa ta zama, tana zama ya sakar mata hannu sannan ya ce, "Zainab, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, wallahi kuskure ne, amma wallahi na rantse miki da Allah idan kika koma ko da wasa ne ba zan sake maimaita abin da nake miki ba, kin ji Zainab? Waye zai koma gidanka? Allah ya sauwaƙe, ai na bar gidanka kenan har abada. Ni yanzu abin da ya rage tsakanina da kai shine takarda, dan shi kawai ya ɓata min lokaci da baka zo ka same ni a gidan nan ba." Kai fa da gaske, idan na baki takardar ina zaki? Aure zan yi. Dan yanzu na samu wanda nake so, shi ma yana so na, wanda ya san mutunci na. Kafin ta ƙarasa hannu ya sa ya toshe mata baki haɗi da cewa, "Ƙarya ne wallahi. Ke ma kanki kin san maganar ki zance ne kawai. Idan ban da yaudarar kai ina kika taɓa gani na yi aure akan a ina kika taɓa ganin an yi aure akan aure? Zainab kenan, idan kanki ya kwance na iyayenki bai kwance ba. Idan na yi imani ba hauka ba hauka dan na yi imanin ba mahaukata ba ne. Ta kanka ake ji, ni dai abin da na sani kawai takardata za ka bani. Wani irin kallon banza ya mata haɗi da miƙewa ce, "Bari na tafi saboda gani na yi kamar kin samu matsala a ƙwaƙwalwarki." Tura mata ledar kayan ya gabanta, ita ma ido kawai ta zuba masa har Zahraddeen ya kai bakin ƙofar falo. Ya jiyo ya ce, "Zainab, kin san abin da kike so ki aikata haramun ne ko?" Zainab ta yi banza da shi.
Wallahi Zainab, idan har kika bar gidan nan da sunan kin tafi sauraron wani ƙaton banza, ban yafe miki ba. Duk da haka bata ce da shi ƙala ba, kai kawai ya kaɗa sannan ya fita daga falon zuwa inda ya yi fakin ɗin motarsa. Duk abin da Zahraddeen da Zainab suke yi, Inna tana jin su. Ita ce mata na Akbar zuwa da Islaha gun. Zahraddeen yana fita Zainab ta fice da kuka. Jin kukanta ne yasa Inna ƙarasowa falon tana lallashin ta haɗi da bata magana har ta numfasa ta yi shiru. Shi ma Zahraddeen yana fitowa motarsa ya zauna yana faman tunani kala-kala. Ta hakan ne yake tambayar kansa, to ita Zainab me take nufi ne? Tana so ta ce ta daina suna kenan ko me? Kai a'a, wallahi Zainab bata daina suna ba. To idan da gaske abin da zuciyata take faɗa min gaskiya ne, ya zan yi da soyayya da nake mata? Ga kuma Allah ya sa min son Zainab, wanda hakan ya sa nake jin kaina idan ba tare da Zainab ba ne zan yi rayuwa aikin banza ne. To amma idan ya zama na ita a nata zuciyar ba haka ba ne, yaya zan yi? Kai, rayuwa kenan. Allah babu ta inda baya jarabtar bawansa. A rayuwata ban taɓa tunanin zan tsinci kaina haka ba, wai yau ni ne Zahraddeen na kasa sukuni akan Zainab. Nake jin ba zan iya rayuwa ba idan ba da Zainab ba. Gaskiya na yi kuskure a rayuwata da na wulaƙanta Zainab, ban ɗauke ta da mutunci ba. Ban ba ta haƙƙin da ya dace a matsayinta na matata ba, duk da ita ma na san a farko ƙuruciya ne ya sa Zainab ta kasa bambance tsakanin so da ƙiyayya, ta kasa fahimtar inda na dosa kafin aurenmu, haɗi da biyayyar iyayenta. Ita kenan yarinyar ta yi wa iyayenta biyayya, balle ni da na mallaki hankalina. Me yasa na bari soyayyar Aisha ta makantar da zuciyata, wanda babu abin da nake gani idan ba ita ba? Soyayyar Aisha ya hana ni yi wa iyayena biyayya. Sanadiyyar soyayyar Aisha nake saɓa wa Ubangijina, na kasa sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min. Lallai ba ƙaramin kuskure na aikata ba idan ma Allah ya sa iyayena masu fahimta ne. Duk da soyayyar da nake wa Aisha bai sa tana ganin iyayena da mutunci ba. Tunda na auri Aisha, idan safiya yayi ba ta zuwa ta je ta gaida iyayena, ba ta san idan ta ga Hajiya tana aiki ta taya ta ba, balle haka kawai ta je ta tambaye ta. Yadda Zainab ke yi, lallai Zainab matar kirki ce, dole na ɗaura ɗamarar ganin duk yadda zan yi sai na yi don ganin Zainab ta dawo gare ni. Abu na farko da ya kamata yi shine na je na roƙi Hajiya da Abba gafara haɗi da su zo su roƙa min iyayen Zainab ko Allah zai sa na dace su amince ta dawo gare ni. Idan na san Zainab yarinya ce mai biyayya da ganin girman na gaba da ita. Gashi kuma dama tana jin kunyar Hajiya fiye da yadda ba a tsammani. Ɗayan zuciyar ta ce ita kuma Aisha fa? Shiru yana ba wa kansa amsa a zuciyarsa. Lallai dan so ina son Aisha, amma ba zan dawo da ita ba. Sai na nuna mata kuskurenta dan ba zan yarda ranar lahira na tashi da ɓarin jikina shanyayye ba. Idan har za ta bi dokokin da zan gindaya mata, ƙofa a buɗe yake. Idan kuma ta ce a'a, wallahi duk irin son da nake mata zan iya haƙura da ita. Da kuma roƙi Ubangiji ya cire min santa idan har hakan shine zai sa na samu tsira duniya da lahira. Shiru ya rasa ta inda zai fara, tun da ya ga tsayuwa a gidan Zainab ba shine mafita a gare shi ba. Jan motar sa yayi ya bar gidan. Gida ya nufa direct bayan ya fakin ɗakin Hajiya ne ba kai tsaye. Yana shiga ya ganta zaune riƙe da kit ɗin abin sarƙoƙinta tana gogewa. Ya ce mata sannu da gida, ka dawo? Na dawo Hajiya. Dukawa ya har ƙasa gwiwa bibi ya ce Hajiya na'am Zahraddeen lafiya? Dan Allah dan Annabi duk abin da na yi maki ki haƙuri ki yafe min dan Allah Hajiya. Shiru tai ta zuba masa ido haɗi da mamakin Zahraddeen. Shirin da ya ga ta yi ne ya sa shi cewa kin ji Hajiya. Zahraddeen kenan, babu komai, ni dama ba ka yi min komai ba. Na yafe maka, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya. Amin, na gode. Sannan ya tashi zaune ya ci gaba da cewa dan Allah Hajiya wata alfarma nake so ki min. Na me fa Zahraddeen? Dan Allah gidansu Zainab nake so ki je ki taya ni ba wa iyayenta haƙuri ko Allah zai sa su amince ta dawo ɗakinta. Zahraddeen kenan. Ai tun ba yanzu ba muka je da abbanka. Babu irin haƙurin da ba mu bashi ba, amma wallahi ya ƙi yarda Zainab ta dawo. Amma tun da kai mijinta ne ka je ka lallaɓe ta ko Allah zai sa a dace. To shi kenan Hajiya, na gode, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na har Allah ya sa a dace. To ita Aisha kuma fa? A'a, a bar ta kuma. A'a Zahraddeen. Kada mu yi haka da kai, saboda Allah ta yaya ma hakan zai kasance? Mutum ɗaya ya saba da mutum ɗaya ya saba da mata uku, a ce yanzu babu ko ɗaya. I, babu damuwa, zan ci gaba da maneji haka har lokacin da Allah zai warware min. To amma gaskiya ka je ka duba ta ita da yara. Idan na samu lokaci zan je. Shikenan, Allah ya ba da iko, amin, na gode.
Sai da ya jima a ɗakin Hajiya sannan ya koma ɗakin abbansa. Gu ya samu ya kwanta, amma ba bacci yake yi ba, tunani kala-kala yake yi ta inda zai ɓullo wa Zainab. Bayan kwana 2 da fitar Alhaji Isa baban Ruki daga prison, Malam Habu ya zayyana masa duk yadda suka yi da Alhaji Imran baban Ruki. Bai yi mamakin hakan ba saboda ya san abin da ya fi haka Ruki za ta aikata. Tun da gashi shi ma da kansa ta jawo masa abin kunya a unguwa. Dan ma Allah ya sa babu wanda bai san sa mutumin kirki ba ne. Dan dai an ce ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba. Ni dai Allah ya gani na yi iya ƙoƙarina a kan yaran nan. Amma duk abin bai tari ya zama ɗaya ba, amma ba laifin kowa zan gani ba sai laifin Habiba, wato maman Ruki kenan. Saboda duk cikin yarana 'ya'yan ɗakinta sun fi lalacewa. Dan ma a tsaye nake, inda ba hakan ba Allah kaɗai ya san yadda za su zama a cikin garin nan, amma babu komai. Allah yana gani, kuma na san Allah ba zai kama ni da laifin ban ba su tarbiyya ba, saboda duk burin uba na gari 'ya'yansa su ma su zama na gari. Kai ko lalatacce uba ne, kai ko lalataccen uba ne balle na gari. Duk a cikin zuciya yake magana. Malam Habu ne ya katse masa tunanin da cewa, Isa, lafiya? Tunanin me kake yi haka? Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.